Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa ‘yan Nijar, kullum sai kiran mu suke, suna ta murna, suna ta godiya ga wannan mataki da shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani ya ɗoka na hana hitar da bisa zuwa wata ƙasa. Wannan abubuwa mutane na ta kiran mu nan da can, suna cewa Allah shi ma wannan shugaban ƙasa albarka. To wannan shine muke so. Talaka, bakin da talaka fara hitowa yana samu ƙasa addu'a, yana samu shugaban ƙasa addu'a. To wannan shugaban ƙasa ya cancanta kuma ya kai gwarzo a yi mai addu'a. Yau ku diba ku gani, ko malami ko ga ya hito yana kushe wannan abubuwa, yawanci waɗansu malamai masu kuɗi suke sai musu dukiya, ba san ma daɗin, ba san ciwon sayan dukiyar ba. Akwai su, ba mu ce duka malami ba, amma akwai malumman da ma masu kuɗi suke sai musu bisa wadda suke yin layya da su. Kina dan sun hito sun yi magana cewa ba su ji daɗin wannan abu ba, wannan da shi bako wani abin mamaki, saboda talakan Nijar abin da yake so shine shugaban ƙasarmu mai albarka yake so. Wannan shugaban ƙasa zaɓin Allah ne, yana biye ma ɗan ƙasa talaka abin da talaka yake so shine wannan shugaban ƙasa yake so. Kina ƴan uwa, mu taya wannan shugaban ƙasa da addu'a, mu taya ƙasarmu da addu'a, sannan 'yan Nijar mu haɗa kawunan mu, mu rabu da duk wani mutum wanda zai kawo mana shubuha ko shi kawo mana rarrabuwar kawuna ko shi kawo mana magana ta kabilanci a cikin ƙasar mu ta Nijar. Duk wanda kuka ga shina ka irin wannan manguna, to komi kake da shi, komi kusan da kake da shi, ka nuna wannan mutum ba masoyi ƙasar Nijar ne ba, mutum ne wanda yake shi ba ƙasar Nijar yake so. Yan uwa, ina muna fata alkhairi. Allah subhanahu wataala, Allah ya tsare ƙasar mu ta Nijar, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya ɗaukaka tutar Nijar da wannan ƙasashe namu na AES duka baki ɗaya. Allah subhanahu wataala, Allah ya tsare mu na ƙasar mu ta Nijar. Maluman mu masu addu'o'i ko da yaushe domin ƙasar mu ta Nijar ta ci gaba. Allah subhanahu wataala, Allah ya saka muku da alheri. FDS kin mu, Allah ya kiyaye ku, Allah ya tsare ku yanda kuke tsare mu na ƙasar mu ta Nijar. Ɗan uwa, ina muna fata alkhairi. Shugaban ƙasar mai albarka Abdurrahman Tchiani, zaɓin Allah wanda ya zaka garkuwar 'yan Nijar. Allah subhanahu wata'ala, Allah ya tsare ka. General Darme, Allah ya tsare ka, Allah ya ƙara maka hazaƙa ta son talakawanka na Nijar. Wallahi talakawan Nijar muna murna kuma mun baka goyon baya 100%. Allah ya kiyaye ka, Allah ya tsare ka daga shirin mahasada. Yau mahasada mun gani ga sunan sun hito, da a farko sun aza a biya san musu wasu bukatocin su can, to ba san shi shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya zaka saboda talakawan Nijar, ya zaka saboda duk wani ɗan Nijar, duka nusan mu egal, duka ɗai muke, ba wani wanda za a cewa a kwammace garawa da dawa a'a, Nijar ce yassa a gaba, talakan Nijar yassa a gaba. Yan uwa, ku yi fartaje wannan bidiyo, yana da mahimmanci. Allah subhanahu wataala, Allah ya tsare mu na ƙasar mu, Allah ya ba mu zaman lafiya. Amin ya hayyu ya qayyum.
Ɗazu-ɗazun nan nake jin wasu rahotanni a wasu kafofin yaɗa labarai. An ji an ɗauko hoton wata mata an haɗa da wata tsohuwa, an ce wai Ado Aleru ne. Wai matarsa ta je aikin hajji da mamarsa, wai an yi ram da su a can ina, a can Saudiya. Wannan bidiyon ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Duk ko wanda kaga ya buga wannan a kowane gidan jarida ƙarya ne. Ka ji ta daga bakina. Adamu Aliero bai da wata mata da ta tafi aikin hajji, bai da wata uwa da ta tafi aikin hajji. To amma in ba sa'a ba yanzu tsautsayi ne zai gitta a ga wata bafulatana. Tunda ai yan TikTok ne suka fara ɗauko hoton wata bafulatana suka haɗa da shi da ita, sai aka ce ga matarwa ga shi, sai aka haɗa. Haka aka je aka ɗauko. To yanzu in ba sa'a ba haka za a je ita waccan da aka ɗauki hotonta aka yaɗa wa duniya aka ɓata mata suna matar wane wane, ba ta san shi ba, ba ta da alaƙa da shi, shi ma bai da alaƙa da ita. Ina suka haɗu? Kawai a jinsi, shi ba fulatani ne, ita ma ba fulatana ce. Sannan muƙaddara da gaske ne mamarsa ce ko matarsa ce. Tsakaninmu da Allah a musulunci da dokar ƙasa, dole ne abin da shi yake yi na laifi ya zamanto su suna da alaƙa da laifin. Eh? To amma me yasa mutane suka yadda cewa in haka ne a yanzu ya halatta wai saboda ita ta haifi munan cikin gari da muke rawa, iyaye nawa ne suka haifi 'yan daba?
Ba za su ƙirgu ba. To in ko haka za a yi hukuncin, to duk inda wani ɗan daba yake, to ya kamata a kamo matar shi da baban shi da yan uwan shi, a yi musu hukuncin da ake ganin za a yi mawa. Rigimar fa da muke, ƙur'ani ne ice fa wala taziru waziratun wuzra ukra. Bahaushe yakan shi kakan haifi mutum amma baka haifi mai ba halinsa ba. A dokar ƙasa da aka yi sabuwa da dokar Allah, ba a yadda a hukunta wani da laifin wani. Wannan fa shine rashin adalcin da muke magana ana yi a ƙasar nan. To ba al'ummar da aka yadda a musu wannan hukuncin cewa in dai an samu wani yana da laifi a cikinsu a hukunta har wanda bai laifi ba, sai al'ummar Fulani. Su kaɗai aka yi wannan rashin insafin. Yanzu kwanan nan ga wannan rahoton, yaro ne a nan jihar Kano, mahaddacin Ƙur'ani, masu ƙwacen waya suka zo suka kashe shi, kuma malamin addini. Yanzu ya kuke tsammani da 'yan bindiga ne suka kama shi a daji aka ce sun kama mahaddacin Ƙur'ani? Ai na Katsinan nan da suka kama shi ba su kashe shi ba cikin Ramadan, haka ne? Amma ai kaga yadda duniya ta yi me ta yada. To yanzu ga wannan rahoton a cikin garin Kano, masu ƙwacen waya.
Masu ƙwacen waya sun kashe wannan matashin da idon ku yake gane muku, wato Jabir Abdullahi Lawan, a jihar Kano a daren jiya Asabar, wayewar garin wannan rana ta ranar Lahadi.
Ka gan shi.
Rahotanni sun tabbatar da cewar matashin mai suna Jabir ya gamu da ajalin nasa ne akan hanyar gidan sarki a cikin adaidaita sahu, inda yake kan hanya daidai lokacin da aka yi zargin masu kilisa sun haddasa cunkoso. A nan ne kuma masu kwacen wayar suka yi amfani da damar su tare da illata shi a ƙoƙarin kwatar wayar hannunsa, inda a nan ne kuma mai faruwa ta faru da yanzu haka 'yan uwansa suka tabbatar da rasuwarsa. Alaramma Jabir Lawan Abdullahi masanin Alƙur'ani ne kamar yadda 'yan uwa da abokan arziki suka yi masa shaida, mai matuƙar ƙwazo da ƙoƙari, kuma malamin Islamiyya, sannan goga ne a fannin boko domin ya ƙware masanin kwamfuta ne matuƙa gaya da yake ɗaukar first class kamar yadda abokansa suka tabbatar da hakan a ɓangaren boko. Inda zuwa wayewar wannan safiya ta ranar Lahadi 18 ga watan 5 na shekarar 2025 tuna aka gudanar da jana'izarsa a unguwar Rijiyar Zaki da ke a jihar Kano. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.
To kun ji mahaddacin Ƙur'ani shekaran jiya a ɓangaren kwamfuta da post class yake fita don aka yi jaraba, amma saboda waya wasu sun kashe shi a cikin wa a cikin keke napep a garin Kano. Lala idan wa'annan suna da 'yan uwa, iyaye, idan da za a kama su, don Allah laifin su ya shafa ko ya shafi danginsu? To in haka ne, abin da fa muke so a fahimta a ɗabbaƙa kenan, wanda aka kama mai laifi shine wa? In ko aka ce wannan ita ce fomular, to yanzu da za a kama waɗanda suka je suka kashe wannan mahaddacin Ƙur'ani, malamin Islamiyya, gogagge a gidan boko wanda yake karanta computer science, yake fita da post class, suka mai wannan kisan kuma a cikin garin Kano. Yanzu ku kaddara da bandit ne suka kashe. Eh, wataƙila in ba dan da nake faɗa ba yanzu wani bai ma san an yi ba. Kada wani ya fahimci cewa a'a muna tunda Allah ya ce wa annabi wala takul lil kha'inina, ba yadda za a yi wani ya laifi mu zo mu kare shi, don duk wanda ya ɓanna ka kare shi a duniya baka isa ka kare shi a gaban Allah ba. Amma ɓanna kowaye sunanta wa? Yanzu da wannan dan a cikin gari suka yi ta, dan ba Fulani suka yi ta ba, sai ta halatta ce wannan ɓannar daidai ne ko ita ma ɓanna ce? To adalci muke so a yi. Yanzu wanda suka yi wannan ɓannar da za a kama su, duk hankali mai kyau.
Bayanai na nuni cewa jami'an tsaron ƙasar Saudiya sun kama wasu mata biyu da ake zargin suna da alaƙa da kasugumin ɗan bindigar nan da gwamnatin Najeriya ke nema ruwa a jallo, Ado Aleru, bayan sun je ƙasar don gudanar da aikin hajji. Ka misali na ɗauke da cigaban labarin.
Rahotanni sun nuna cewar a birnin Madina ne aka kama matan da suka hada da mai ɗaki da kuma mahaifiyar Ado Aleru lokacin da suka je gabatar da ziyara gabanin fara aikin hajji. Shi dai Ado Aleru na daga cikin 'yan bindigan da suka yi ƙaurin suna wajen garkuwa da mutane a jihohin shiya arewa maso yammacin Najeriya.
Lamarin da ya sanya gwamnatin ƙasar sanya sunansa cikin jerin waɗanda take nema ruwa a jallo. Kamansu da aka yi ya nuna matakan da gwamnatin Najeriya ke ɗauka na aiki tare da ƙasashen duniya don magance matsalar ta'addanci.
Wallahi an ji kunya. An ji kunya wallahi, gwamnatin Najeriya da ku musamman gidajen jaridun nan, wallahi kun ji kunya. Yanzu kun je kun ɗauki matar mutane da yaranta da mijinta, tana cikin kwanciyar hankali a cikin rufin asirinta, kawai an je an ɗauki bidiyon ta an zo an haɗa ta da ɗan ta'adda. Wai kuma abin takaici, abin mamaki, wai a ce wai an kama ta a Madina, har da zuwa a ɗauko gwamnatin Saudiya a ce ita ta ba da haɗin kai. Ko tsoron ƙarya ba kwa ji. Shi yasa a kullum muke gaya muku cewa Western media ku tsorace ta. Western media ku tsorace ta. Yanzu gashi na abu ya baje Afirka ga baki ɗaya, babu gidan jaridu walau na Hausa, walau na Turawa, walau na Faransa wanda ba su yaɗa wannan labarin ba. Kuma ƙarya ne. Ƙarya ne, wannan matar matar mutane ce. Eh, ku rasa in abin da za ku yi ku ɗauke wa mutane hankali. Idan kun gaza tsaron ƙasar ku, ku ce kun gaza, amma ku daina dangantawa da wata ƙasa. Eh, in ma ƙaryar za ku yi, ku san irin wacce za ku yi mana. Wai kun san amfanin fasfot kuwa? Duk ƙasar da aka baka biza ka zo ka shigo wannan ƙasar fa, to ƙasar ka ta ba da izinin cewa baka da matsala a ƙasar ka, sannan a izini maka shigo wannan ƙasar. Babu yadda za a yi kana da matsala sai an gama cikin ɗinka ta gama yadda da kai, sannan za a buga ma dukul wanda za ka tafi ƙasar da za ka je. Ita kuma ƙasar da za ka je, tun kafin ka je sai ta tura bayananka. Mutumin kirki ne kai, baka da cuta, baka da komai, sannan idan ta yadda ka shigo, sannan ita kuma ta karɓe ka. Wai amma ku rasa ƙaryar da za ku yi ku ce wai ga ma'aifiyarsa ga matarsa nan an turo an zo an kama su. An turo an zo an kama su, kuma bayan ƙarya ne. Eh, ƙarya ne, ni ne ganau a ciki, ni ne na je da kaina. Don farko ma mutumin kira na yi a waya, shi mijin matar. Ya ce min, "Ali, ga halin da nake ciki, kusan kwana 3 ba ma bacci, matata sai kuka take. Dan Allah gashi gashi gashi." Ya turo min hotunan su, ya turo min hotunan mata. Na ce masa, "Lala, wannan ba abu ne wanda kawai dan ka turo min kamun bayani zan gani ba. A ina kake?" Ya ce min ga anguwar da yake, turo min location. Na tafi har anguwar da yake, na je na shiga har cikin gidansa da shi da matarsa, na tabbatar matarsa ce, na masa tambayoyi akai. Matar kusan shekara ta 8 a Saudiya, kuma suna da yara sun kai guda uku da wannan mata. Kuma wannan bidiyon da ake ɗaurawa duka tsohon bidiyo ne, kawai an je an shiga shafi an je an gan shi, kawai ana ta ɗaura ana ta yaɗawa. Kuma wannan matar da kuke gani mamarta ce ta kawo ta umara, suka je suka yi ɗan bidiyon su a umara, shine ta ajiye, shine aka ɗauka ga matan Adamu Halliru ko Adamu waya ake ce mai, Ado Halliru Aleru. Eh, kuma ga baki ɗaya midiya ta ɗauka, har mutane sun fara canja magana, ai daman kaza, ai daman kaza, ga baki ɗaya yan jaridu sun ɗauka. Kuma abin takaici aka zo aka haɗa ta da gwamnatin Saudiya, wai ta kama a Jidda. Dan Allah dan Annabi, wannan rainin hankalin, wa'anda ku tsaya iya cikin gida ku yi kayan ku. Wannan rashin hankalin da ku dinga juya mutane ƙwaƙwalwa, ku tsaya iya cikin gida Najeriya, wanda ba su fita ba ku faɗa. Amma wa'anda suka fita, wallahi Allah sai mun binciko inda gaskiya take. Baiwar Allah, kun zo kun sa ta a duniya ƙaryar banza. Na je na zauna da ita, na zauna da mijinta, na yi bidiyo da ita, na yi tattambe ta, na tattambe komai da komai a kanta. Kusan shekarar 8 ma ba ta taɓa tafiya Najeriya ba. Kuma asali ma ita ba ma 'yar Zamfara ba ce ko 'yar Katsina. Eh, ku zo ku sa ta cikin tashin hankali, ai ta yaɗawa, a dinga cewa wai ai 'yan ta'addan nan sun ɗauki kuɗin mutane har 'yan uwan suke turowa Saudiya. Wani irin munafurci ne wai Saudiya ma ku zo ku haɗa da gwamnatin ƙasar, wai gashi na an sa ku. Yanzu ba abun kunya ba ne ɗan ta'adda ya tashi daga ƙasar ku ya je ya nemi kuɗi sama da miliyan 20 ya je ya ba gwamnatin ƙasar ku, a je a mai fasfot, a yi komai, a yi komai, a zuwa ɗora shi jirgi, sai bayan ya zo ne sannan za ku gane cewa mai laifi ne. Yanzu ku ba abun kunya ba ne ba ma a yaɗa irin wannan abu a wannan ɗinku? Ya kamata mutane su gane wace ce gwamnati, ku san me ake nufi da gwamnati. Na rantse da Allah, al'ummar arewa da za su gane mecece gwamnati, duk wannan ta'addancin ba za ku ɗora 'yan Boko Haram ko ku ɗora 'yan bindiga ko ku ɗora Lakura ba. Gwamnatin nan taku ita take kashe ku. Amma kullum mutane sun rasa ina za su je. To kun ɗauki alhakinta ku masu yaɗawa, ga matar Halliru Sububu, ga matar waye nan. Ni ne ganau, ni na je har gidan na ɗauki bidiyon kuma na mata tambayoyi da yaranta, kusan shekarar ta nawa, mijin nan kusan kwanan shi ne yana cikin tashin hankali, yan uwa sai doko waya ake ta yi. Kun zo kun sa yar mutane a baki, kuma manya-manyan jaridu duk kun zo kun ɗauka sai yaɗa kuke ta yi. Ko kunya ba kwa ji, ko kunya ba kwa ji. Ku dinga sanin tashar da za ku dinga bi kuna ɗaukar labarai kuma kuna yarda da maganar su. Wa'annan an turo su ne don su farraka arewan, su kawo tashin hankali, kar dai a haɗa kai, kar dai a zauna lafiya. Duk abin da zai dawo zaman lafiya ba za su taɓa kawo shi ba. To.
To yanzu ɗaura ta da kuka yi a matsayin ta na ta ɗan ta'adda, me yake nuna kenan? Kun fara samun nasara, kun kasa kamawa ƙasar ku, 'yan wata ƙasa sun kama muku, kuma alhalin ƙarya ne. In ku mahaukata ne, a gwamnatin Saudiya ba mahaukata ba ne, amfani suke da hankali da tunani. Shi wannan fasfo ɗin kaɗai da aka ba ka tafi wata ƙasa, komai naka yana cikinsa, daidai da bayananka. Amma mutane ku zo ku yi ta ɗauka mutane takaici, wai har da manya-manyan gidan jaridu, kowa ya biya yaɗa matar kaza, matar kaza. Eh, to wannan matar a cikin Saudiya take, a cikin Maka, da mijinta da yaranta, sama kusan shekaranta 8 a cikin Saudiya, da mijinta da yaranta. Mamarta ce ta kawo wanda ta kawo Saudiya umara, kuma wannan matar, wannan ma'aifiyar ta, hoton ya kai shekara 2 bidiyon, amma an zo ana ta yaɗawa saboda zunzurutun ba tsoron Allah. Manya-manyan jaridu sai yaɗa suke. Idan za ku daina raina mutane hankali, ku je can ku yaƙi 'yan ta'addan, ku je ku yaƙa, amma ba irin wannan raina hankalin za a yi ba. Kawai ku zo ku sa mutane rana tsaka, ana zaune lafiya. Bawan Allah da 'yan matarsa da 'yan yaran suna zaune lafiya, ku zo ku sa su cikin tashin hankali. Eh.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.